Ba na so in ji ko da wasa kina furta irin wannan kalaman. Eh? Domin tun kina furta da hijabi, to wata rana kuma sai zai fi yaki.
Ai shi kenan. Duk ranar da ta fashe, kowa ya ji.
Kowa ya ji me? Kinga, ni dai ina fata yanzu abin da na gaya miki nan kin fahimci abin da na ci. Ina fata kin ji abin da na ci. Ki ba ansa ba.
Na ji.
To na fita.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Mama, dan Allah dan Annabi, ni na ce miki ni ba ni na ɗauka ba, na ce miki ba ni na ɗauka ba wani.
Wani ma ya raina hankali ne ka ga mun dan durin wanda zai zo ya ɗauka mun kuɗi. Wani ma ya raina hankali ne inda na san zan mutu a kai ni kabari, wallahi na san kai zaka ɗauka mun kuɗi. Wai zai ɗauka mun kuɗi a cikin gidan? Ya zaka raina mun hankali ka ce wani duba, ina zan duba?
To ki duduba duk inda zaki duduba mana, amma kuma
Mahaukaci, inda zan duba kai zaka ɗauka. Macuci a zalimi.
To kuma ni kaɗai ne a gidan? Ba ga 'yan mata nan, ga kowa a gida, shikenan duk an ka tashi kowa ne ma abin zai ce sai zo ya ce a ce wani ne.
Kai ne, saboda kai ne barawo, saboda kai ne barawo.
To shi gaskiya daina min irin wannan, daina min irin wannan.
kai za Zo nan. To gaskiya na gaji. Yi Rabi, ina rasa yanda zan yi da shi. Yaro ya zama min barawo, duk abin da na ajiye sai ya ɗauka, yaro ya zama bera.
Hajiya, hankali ce ai wannan tunan silili muke wa kanmu, dan Allah.
To ina ruwana da matarka? Ina ruwana da matarka? Idan ba za ka yi mun maganin abun ba, ni in je in maganin abun. Amma yaro ya zama min gafiya ma ta fi shi martaba, gafiya ta fi shi daraja. In ba za ka maganta ba shi kenan kawai.
Hajiya, dan Allah, Hajiya. Hajiya, dan Allah, Hajiya.
Yaya, lafiya? Na ji Hajiya ta zo tana ta faɗa.
Wallahi lamarin wannan yaron ne, kin san baya barinta. Yau ya taya mata da hankali, gobe ya taya mata da hankali. Shine ta zo nake bata haƙuri, amma abin ya gagara, kin ga ta fita da fushi.
Amma yaya, ai sai ka lallaɓa ta. Ka san fushin iyaye. Abin tsoro ne da shi wallahi.
To, kamar yadda kuka sani, mahaifinku ya riga ya danka ku amana a hannuna. Ni kuma na karɓi wannan amanar. Saboda haka babu abin da ya kamace ku wanda ni yanzu sanar da ku kuma in sa ido in ga tabbacinsa shine irin bibiyar zumuncin da zai taso a tsakaninku. Dukkanin abin da za ku yi lallai ne ku tabbata cewa kun hassasa rayuwa ta mutunci, ta zumunci, kuma rayuwa ta gaskiya. Kai Sani, kai ne babba. Dukkanin abin da zai je ya zo kai za a tattaro a ɗora wa girma a kanka, kuma kai ne za ka tsaya tsayin daka ka tabbatar da cewa zumuncin nan da mutuncin nan da kuma dukkanin abin da za a yi na gaskiya ya tabbata ta hanyarka. Allah ya muku albarka.
To baba, amma Allah ya saka da alheri.
To madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
Abba, insha Allah duk wannan maganganu da ka faɗa za mu tabbatar mu ga cewa mu samu mun baka kunya ba.
Alhamdulillah.
Kuma Allah da za mu riƙe zumunci kamar yadda kai magana.
Alhamdulillah.
Sai dai har yanzu dai matsalar mu dai abba wannan fitinan nan, ina ganin shi ne ya kamata dai a samu a ƙare faɗa ko Allah zai sa ya samu ya ɗan shirya.
Wannan ba komai. Addu'a kawai za a ci gaba da yi. In Allah ya yarda duk abin da ake gudu ba zai faru ba. Allah ya muku albarka.
Ibrahim, ba abin da za mu ce ma wannan ƙanin mahaifin nan naku sai godiya.
Ina jin ka. Haka yake.
Saboda ya riƙe amanar da aka danƙa masa hannu biyu, bai ci amana ba, bai komai, gaskiya yake tsagwaranta.
Haka yake.
Saboda haka sai mu mai fatan Allah isa mai da alkhairi. Wallahi.
Ah, Rabi, ba abin da zan ce da kai illa dai in maka wata nasiha. Na farko, ka riƙe addininka, ma'ana in ce ka riƙe sallah.
Ƙwarai da gaske.
Saboda mutum ko mutuwa yi a kabari ita ake fara tambaye shi.
Haka ne.
Yawwa, sallah, azumi, zakka idan ka samu damar yi, amma ba dole ba ce, sai in kana da hali kana da dama. To kaga idan ka riƙe wannan za ta taimaka maka a rayuwarka. Sannan yawwa su to.
Na dai abin nan ba shika-shikan musulunci nan ba. Babu wani matsala a wannan.
Yawwa. Kar ka daka ta wani, kai kuma ka zo ka ɓata naka da tsani. Ni dai abin da nake so wannan nasiha da ma dan Allah dan Annabi ka riƙe ta. Nasiha.
Ba matsala. Kai Ibrahim, na ma alƙawarin cewa insha Allahu zan dafe matsayina da nake ciki yanzu. Ba daɗi ba ƙari.
Na gode.
Insha Allah. Na yi wannan alƙawari. Allah ya taimake mu.
Allah ya sa ka zuci mu, Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Haji Ibrahim.
Na gode ya
Ai ba.
Hai. Duniya, kin san wani abu ne ƙanwata?
A'a, sai ka faɗa. Ina jin.
Wato na fuskanci ita rayuwar nan ta duniya ba abin da yafi zaman lafiya, ka zauna da mutane lafiya, ba abin da yafi shi daɗi. Dan ke ga yadda nake zaune yanzu da mutane lafiya a ofis, amma ƙannan nan nawa sun tarwatsa ni. Kai, Allah ya sauke.
Ai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce zaman lafiya ya fi komai, ya fi zama ɗan sarki.
To amma kin san wani abu ne ƙanwata?
Ban sani ba.
Zama ɗan sarki ma fa shi ma fa zama lafiya ne. Don't you see?
To ai dama faɗa kawai ne. In ji me za ka ce?
Yawwa. To, ni dai yanzu kam ina zaune lafiya. That is a office da jama'a da abokai. Amma cikin gida ba fa da ke ba fa ƙanwata, ke kam ai sai godiya Allah. Amma kin ga ƙannana na suna bani tough time.
Haka ake so. Eh.
La ilaha illallah. Kai.
To ya za ka yi? Ai sai dai ka yi haƙuri, ba komai. Komai na duniya shi mai shigewa. Wataran sai labari, su kansu in an ce su yi ma ba za su yi ba fa.
It's true ƙanwata, yanzu abin da zan sai dai mu ce Allah ya shirye su.
Amin. Gabaki ɗayan ma ya shirye mu.
Kai. Amma fa ƙanwata kullum ƙara kyau kike wallahi. Wai.
Ka daina zuga ni wani sai yanzu ka sa ni ɗau girman kai, haba dan Allah.
Wayyo Allah na, sai dai kamar irin kina sabuwar nan. Kamar yau kika tare Allah wallahi.
Biya rigan nan.
Sai na biya riga.
Sai ka biya ta wallahi, ko kuma wallahi zan kata kata da kai a nan gurin.
A ina kai alƙasin ne har kake zuwa kake ci kuma kana wani ka nema ka buɗe min ido?
Ba zan buɗe maka ido ba ni da riga ta, wai kai me kake nufi kenan?
Eh?
Baka san an ce mai lafiya mai zamani ba, yanzu zan fa aikata ka, ka san ni fa. Ka fa san masu yi fa.
Kai harkar nan fa kafin fa ka yi ta fa mun yi ta kawai fa lokaci ne fa muka saurara fa.
Lokaci nawa ka saurara? To ka yi mana.
Eh?
Kai!
In ba haka ba zan buɗa wa wallahi tallahi.
Kai!
Me zaka buɗa ni?
Kai!
Rigar ka ta riga ta sha ruwa.
Alkasim! Me haka? Me haka yanzu abin da kuke, dan Allah me haka?
Wai rigar sa aka karɓa shi ne zai tsaya na mana buyagi a nan kan titi yana wani abin nan.
Me faru?
Riga ta ya karɓa. Ne sha ta da ke. Kuma wai na tambaye shi ya ce eh din ne
Da da kanan, da kanan. Zaka buɗe mishi.
Za mu haɗe.
zaka sani.
Har wani ne ma yake shige min ido.
Dan Allah
Shikenan.
dan Allah dan Annabi Rabi, me irin wannan? Kullum fa nasiha nake ma.
Shikenan.
Ba ka jin tsoron ubangijin da ya halicce ka? Kai kenan kullum ka je ka dinga zama kana yin caca. Me yasa ko da ko ba ka je ka dinga yi ba? Ka kwan mata kai caca a rayuwarka. Kullum fa sai na ma nasiha nan dan Allah.
Mishkila aka samu. Mishkila aka samu.
Mushkila aka samu shine zaka ƙara zuwa kai gobe ka ƙara zuwa kai ka ce mushkila aka samu ko? Dan Allah dan Annabi ka dinga ɗaukar nasihar da nake ma a rayuwa, ka yi haƙuri. Ba wai dan bana son ka ne nake gaya ma wannan ba.
Baji Ibrahim, ka ƙyale gayan nan yana nema ya shige min ido ne.
Abunsa baka karɓa sannan kuma kana nema ka buɗe ma ido? Dan Allah dan Annabi ka daina irin wannan, babu kyau wallahi. Mu je ni taraka da Allah mu je. Ha ba.
Yaron nan ya fita. An rasa inda zan yi da shi. Bada sata da yake yi. Har caca yake. Har caca yake a je duk kuɗin da yake sata a gurin caca yake su. In ya gabata.
Kwantar da hankalinki.
Na gaji wallahi, ni gwara yi mutum huta.
A'a. A'a, haba haba, kwantar da hankalinki. Ni abin da nake so ki fahimta. Wannan kalaman da suke ba da kike ba su suka dace ba. Ni ina da tabbas mahaifinsa bai nuna masa wannan ba. Kuma na tabbata ya sha kwabarsa. Saboda haka abin da nake so da ke, kar ki yi abin da za ki kai ga jawo masa kuma wata tsinuwa ta musamman. A to ai ta wannan hawan da ke zubarwa ba. Ai ba abu ba ne mai kyau gare shi, ba abu ba ne wanda yake da jin daɗi gare shi. Yau a ce gashi ɗa ya sa mahaifinsa ko mahaifiyarsa ta zubar da hawaye dalilinsa. A to ai ba abu ba ne mai kyau. Ya iya zama lalata dalilin ƙara lalacewarsa. Kuma duk irin kalaman da zaki faɗa ko a bayan gidansa ko a gaban gidansa, to ki tabbata kalami kika faɗa mai kyau, kalami na addu'a, kalami na neman Allah ya gyara shi. Amma duk abin da zaki faɗa mummuna masalan ashar, a to aka baki ƙara tura shi daji ne, ba gyaruwa zai ba.
Idan na gode.
To saboda haka ni dai ba irin wani kalaman zaki riƙa yi ba, ko a gabansa ko a bayan gidansa, ba abin da ya kamata ki yi tsakanin ki da shi a matsayin ki na mahaifiya sai addu'a.
Na gode.
Ba komai, in Allah ya yarda komai mai wucewa ne.
Kenan na gode.
Ba komai, ba komai.
Allah saka da
Amin, ba komai, ba komai. Allah ya gyara, Allah ya gyara.
Ga irin abubuwan kenan da ake faɗa. Baka yadda ba, saboda ba ni na haife shi ba. Amma yanzu da mahaifiyarsa ta zo ta faɗa, kaga ai dole ka yadda ko?
Ku kullum magana da kuke ta magana kuke yi ta zato. Don wannan zato ne. Shi kuwa zato a duk inda yake zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Wannan fa magana ake yi ta kiwo da kuma amana. Amanan nan kun ne karɓa. Saboda haka ni dole ne in tsaya in saka ido in kula da abin da yake zuwa yana dawowa. Domin ba zan bari amana ta ci da ba. To.
Na lura ba ka son a faɗi laifin yaran nan ko ƙanƙani.
Ba maganar rashin son laifi ba ne. Ba magana ce ta rashin son laifi ba ne. Abin da nake dubawa kullum amanan nan fa a kula da ita. Ko baki san wani abu ba. Ranar gobe kiyama idan amanan nan ta kama ni ba fa ni kaɗai ba ne, har fa da ke. Har da ku a ciki, musamman ke. Domin ni fita nake. Kuma in na fita ɗin ku nake bari akai, kuma ku ya kamata ku ci gaba da kula da wannan amana. Shikenan ba.
Duk na ji abin da kake nufi. Ba ka san laifin yaran nan ko ƙanƙani. Shikenan.
Ba haka ba ne. Ku dai ta mu addu'a kullum da kuma kula. To.
Ta cika.
A ina?
Ga ta ta yi layi.
To ka bari na gama soke hannuna ne?
Daga sauke hannunka ba? Me ya hannunka? Me ya hannunka?
Me?
Ba ga 'ya'yanka ba?
Kaga da Allah malam, kai kakka buɗe min ido fa.
To na cire, na cire.
Mu je.
Ba na zan ringa haka da kai, Rabu.
Kai ka nema mu hakan. Mu je.
Ta shi kenan, mu je. Yanzu kuma fa?
Me?
Ba ta ci ka ba?
Kai ni fa na kai wallahi tallahi ba na son irin.
A'a. Eh, no, ba na son abin da zai shiga tsakanina da kai. Wallahi ba ni da mutunci.
Baka da mutunci.
Ka san halina, ka ba san halina ni.
Ni kake gaya baka da mutunci. To duk rashin mutuncin ka kai ni ne? Sai an haɗa kanka da garin nan wallahi.
Ayya, wallahi baka isa ba.
Ban isa ba?
Wallahi baka isa ba.
Ba zai yiwu ba fa.
A'a, ji, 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 ba ni da mutunci, wallahi ban da mutunci.
Ba zai yiwu ba fa. Allah sai in maganin ka wallahi. Duk rashin mutuncin ka kai ne ni za a yi warinto?
Saka min riga, saka min riga.
Ni za a yi warinto? Eh? Ka fito da abubuwan nan kawai.
Wallahi ga su nan.
Shi ne na ce ka fito da su, in ba ka ba wallahi ranka zai ɓaci wallahi.
To za ka shiga ka fito da su? Ga su nan ma da na ci gurinka.
Sala kai.
Kai. Kai.
Ya da ta, da ta mai haƙura.
Kai kai wani irin mahaukaci.
Ya sai
Na kika sai da gaba. Kai kai kai, wannan hauka ne. Wata ku yi wannan.
Ya zan kasa shi ce ban kasa shi ba.
Me kashi?
Ta yaya zai ce dai ka sani? Ta yaya zai ce ka sani?
Ba kwara a ce
Ya bari hannuna ne ya sauka? Ai bai bari hannuna ya sauka ba.
Ya ban bai sauka ba, ai mun
Eh?
yanzu ya aka yi a nan gurin din, ya aka yi?
sake yi.
Zo ka nuna mu.
Zauna.
Zo ka nuna mu. Tsuguna ka nuna.
Sai na ci shi kullum ya ringa min irin wannan abu.
Tsuguna ka nuna mu. Me wannan na rigima akan gwado?
Kwashi naka.
Sa kai.
Gashi nan.
Kai samu gani. To ɗauko ka sa. To ɗauko ka sa. Yayi.
Yanzu ba.
Ah, wallahi ya cika.
A goyon bayansa kake yi?
In bai wannan ba ci ba ne?
Sauke hannuna ne ko ya sai ku barin abin nan ba ya za a yi haka ma muke a sama.
Waya ne wai sauke, waya ne sauke hannu ne wai kai gashi ala kai me kake yi?
Eh? Ka gama kai ba fa ta yi ba fa wallahi fa. Wallahi ba ta yi ba ku tare mun ku.
To shikenan.
Ba makarinta an rufe kadarinta.
Eh? Eh.
Wallahi ba zai hana ba.
Kai wallahi abubuwan nan fa wallahi kuɗin nan ba su ba wallahi ba ta yi ba fa ku haɗa kai fa.
Wallahi ba zan ya ba za ta yi ba.
Wallahi ba ta yi ba fa ku haɗa kai.
Ba haka ba ne, ya fi riga ya cika.
Kai kai to shikenan.
Allah ya cika. Allah ya cika, zo mu je.
Sai kai ba inda za ku.
Me na ci shi ma.
Ya ba inda za.
Ba inda za ku wallahi.
To dukansa za ka yi.
In ta kama sai da kar.
Ne ba Rabu, Rabu, Rabu,
Sule.
Eh?
ba na son yi fanal bitan ka fa.
A.
To
Ba na so fa.
Kai wallahi wuce nan Allah ƙarya ne
kai ya ce falal.
Wallahi ba na so falle falle zan ma.
wallahi ba malam ka fito da fito da abubuwan.
Sule, Sule, in ƙyale ka da shi.
Ta.
Mu je kawai, mu je kawai.
In ƙyale ka da shi.
Ina za ku fi? Ina za ku fi?
To me kuma za ka yi ne? Me za ka yi?
Kai malam Allah.
Ni gani ne kana wani bubuɗe mu.
Rabu, Rabu, wallahi ba ni da daɗi.
Buɗa kawai. Buɗa kawai. Haba. Haba, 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 haba. Ina za ku je?
Wai ni ma yin za ka yi?
Allah ya sauke.
Zai baka sai. La ilaha illallah. Ya wuce.
Tashi da kan gadon, tashi da kan gadon. Tashi, tashi da kan gadon. Tashi da kan
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah ka kanka.
Wayo.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo.
Ka gani kuma ka sani na yi iya iyawata domin yaron nan ya shirya, amma abin ya faskara. Sannan kuma babu wanda ya isa ya shiryar da wani ya Allah idan har ya bata sai kai, kuma ba wanda ya isa ya batar da wani ya Allah in har ka shiryar da shi. Ya Allah, na yi iyaka iyaka iyawata, ka taimake ni ya Allah.
Alhaji. A'a. To wallahi idan baka fitar da wannan yaron a cikin zuciyarka ba, to zai dasa maka cutar da za ta wuyan magani, ka shiga wani hali. Kuma idan ka shiga wani hali, ni ce na shiga wani hali. Su suna can suna harkokinsu, ba su san me kake ciki ba.
Safiya, abin da nake so ki sani, wato a duk faɗin duniyan nan da ɗa da rijiya da kuma hanya, to na kowa ne. Allah ne kaɗai ya san yadda za a more su. Duk da yake yaron nan ba mu muka haife shi ba, ba ni na haife shi ba, amma a kowane lokaci ina son shiryarsa kamar ɗan da na haifa a cikina. Wannan shine babban abin da yake damuna.
Amma gaskiyar magana ka rinka kwantar da hankalinka. Gaskiyar magana ka shiga cikin wani hali. Ka rinka sassauta wa zuciyarka. Allah ya shirye su.
Amin.
In kawo maka abinci.
Kawo mun amma kaɗan.
Don Allah ka rinka kwantar da hankalinka. Kai min wannan rufin asirin. Dan duk halin da ka faɗa ni ce na faɗa ciki. Haka kawai ba su san kana yi ba.
Da yake cikin wannan hali yaushe ne za a ɗauki ya a bashi? Wa zai bashi ma to ya?
To ai ba haka ba ne mummy, ni ina ganin abin da yasa ban tara hanzarin ki ba. Amma kin san auren nan idan aka yi shi zai zama wata hanya ne da zai samu insha Allah kiga shi ma ya samu ya shiryu. Kuma ni na tabbatar miki yin auren nan shine mafi alheri. Kuma a yadda nake ganin sa yan wannan lokutan ya fara gyaruwa, dan ni ma in ba dan hakan ba zan kawo magana auren nan. Ba yake gani.
A'a to kaga. Duk garin nan ba wanda zai ɗauki ‘yarsa ya bashi bayan an san halin da ake ciki. Aminai na sun san a halin da yake ciki. Baƙi ma sun san halin da yake da yaron ne yake ciki. Makota duk sun san abin da yake ciki. Sannan kawai a ɗauki ya a ɗauka a bashi. Babu ruwana. Ba ruwana ne.
Duk da haka dai mummy ina ganin wannan ba matsala ba ne. In dai kin yadda kin yi amanna a yi wannan aure, to ni insha Allah zan nema masa, kuma na san Allah ya da za a bayar. Kar ki samu damuwa mummy.
Mm fa ina gudun abin da zai je izo. Ba na son fa abin da raina zai zo ina ɓaci fa. Ba fa na so.
In Allah ya da aka faɗi ba zai faru ba.
To shi ke.
Yawwa mummy, to ai haka nake so daman jikin ce. To shikenan, Allah ya tabbatar mana da alheri. In Allah ya da za a yi.
Amin.
In Allah ya da. Kabiru, Kabiru, Allah ya sauke.
Madama tun kan baba ya mutu bai ɗau mataki akan wannan al'amarin ba.
‘Ya'yan da kamar sun asirce shi, ina zai ɗauki mataki? Baya son a yi maganan ‘ya'yan nan ko ƙanƙani.
To ba gashi ba, tun da aka yi sadaka uku suka ɗauke ƙafarsu daga gidan nan har yau ba su dawo ba.
Ina za su dawo? Sun riga sun tatsa abin da suka tatsa, ina za su dawo?
Abu sun tatsa masifa, sun tatsa bala'i, dan ba zan ƙyale su ba wallahi. Wallahi ba zan ƙyale su ba.
Ani ba don kar a ce mutum ya yi surutu ba. Da sai in ce sanadin mutuwa Alhaji su ne, ba bacci, babu cin abinci, Alhaji bayi da kwanciyar hankali akan 'ya'yan nan. Su ɗauko masifa, su ɗauko jaraba, tun yana yi da ƙarfinsa da jikinsa sai da ya duke.
Mu ba mu kashe shi ba, wasu sun kashe shi. Allah ya ji kansa.
Amin, Allah ya ji kansa.
Gaskiya Allah sa kuna bani mamaki. A ce ɗabi'a ku da kuke yi da yanzu kun canja ta, ko kuma in ce kai ma ka canja ta ka koma cikinsu. Dan Allah dan Annabi, wai a ce da kai ake zama a haɗa baki a karɓi rigar mutum a je a yi caca a cinye, ku zo kuna mushi faɗa da bambami ku ce za ku yi mar wani abu bayan shi kayansa ko karɓa.
Ba dai riga wace ka ce mun karɓa. Rigar nan tun da isa jikin sa ne. Kuma rigar nan muna ganin za a samu alheri a jikinta, ije i karɓo kuma aka yi cacan aka samu alheri. To menene kuma laifin mu a nan gurin?
Ta ku ce?
A ba ta mu bace, ta sace, amma mun gano alherin da muka samu ko mun samu.
Dama an ce a rayuwa da kakin gaskiya sai bata. To ku kun faɗa. Kuma dan Allah dan Annabi yanzu na gaya muku. Kun tashi kun baro cikin gari kun koma bayan katanga kuna yin abu, kuna zaton Ubangiji ko baya ganin ku ko kuma yan uwan kar ku manta. Kun fito ne daga cikin gari, iyayenku idan sun gan ku me za ku ce musu? Me za ku ce Ubangiji lahira in kun je kun mutu, me za ku ce Ubangiji? Me za ku ce mutanen gari sai ganin ku da mutunci idan sun gan ku a lokacin da kuke ɗauka kuke yin wannan abu?
Amma kai ma ce kai mun bar cikin gida mun kuma bayan gari. Bayan gari da muka zo wa yake kallon mu? Ba wanda yake ganin mu. Dan haka mu ni ba ganin kullun ka takura mana. Tun da kuma za a yi nan ka zama kullun ka sa mana ido. Wai lalata kake so ni kawai da ka lalace kama shikenan ba za mu hore ba.
Ok.
Haba mana.
Ban sarki. Dama ka san an ce duk wanda zai faɗa ma gaskiya to ka fi jin haushin shi. Ni kuma wallahi wallahi ko za ku kashe ni ku tsine ni ku harbe ni, wallahi sai na gaya muku gaskiya. Wallahi sai na gaya muku gaskiya. Ko me za ku yi a rayuwa? Ko in Allah ya so ya yarda ni za ku ce ni na zo na gaya muku wannan da bakina, za ku gane gaskiya in Allah ya so ya yarda.
Ubangiji Allah ya ji kan Alhaji.
To Rabi'u, wannan ma dai ta ishe ka ishara.
Gaskiya.
Ba mahaifa suna ɗaukan ‘ya'yansu suna ba maƙoci ko aminin arziki ya riƙe musu don wani abu ne. Suna ɗauka don ya nuna musu, ya ci gaba da nuna musu tarbiyya da hanyoyi na gaskiya. Idan ka za ka yi kuskure, a nuna maka kuskurenka.
Gaskiya.
To yau gashi wanda ya rage muku shi ma babu shi.
Gaskiya.
Don haka wannan mata ishe ka ishara. Idan mu ne yau ba fa mu ne gobe ba, Rabi'u.
Gaskiya.
A ce kullum mutum yana girma yana cin ƙasa.
Gaskiya. Wannan gaskiya ne momi, kuma kin ga idan kika duba kika gani za ki ga daman shi mutum na Allah shine ake ba riƙon amana, kuma an ba shi ya riƙe amana, ba abin da za mu ce wa Alhaji sai dai Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi. Amin. Allah ya ji kansa. To wannan dai ta ishe ka ishara.
Amma
Idan za ka ɗauka, za ka ɗauka. Idan kuma ba za ka ɗauka, mu dai ba abin da za mu ce maka sai dai Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka.
Kuma ni momi ina ganin ko abin da ya kamata shi wannan ya fuskanta shine ka sani cewa fa idan zuciya ta ɓaci to dukkan jiki fa ya ɓaci. Kuma idan yau aka ce zuciya ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru. Ka duba gani shi alhajin namu yau babu shi. Shi ma wanda aka ba ya riƙe mu ɗin kana ganin yau babu shi. To idan ya zama na kaga kenan daman duniya ka take a hankali a hankali wata rana zaka nemi wanda zai maka faɗa amma babu shi. To tun kafin wannan abin ya faru ya kai ga haka, to da Allah ka samu kai wa kanka faɗa. To Allah ya saka jin.
Ba komai mama, za ki ga canji insha Allah.
To Allah ya shirya.
To amma
Allah ya shirya. Allah ya yi albarka.
amma
Shi kuma wayanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu.
to mun gode mu.
Allah ya musu rahama ba komai.
A Jamila za ku je haka?
Wallahi zan raka ta gidan Gogo Safiya ne za ta yi gaisuwar mutuwa.
Allah.
Na wuni.
Lafiya lau, kalau, kina lafiya?
Na lafiya.
To kada ku ja ta yawo. Ku mata a hankali. To, duk dai abin da aka ce a kaina kin gani na ji a kaina domin halina na da shi yake bi na. Kuma wani abu mu takaici da ɓacin rai yanzu duk mutum kowa in ya nemi abinsa ya rasa ba wanda yake ka a zuciyarsa sai ni. Shi yasa kowa yake faɗa maganganun da ya ga dama.
Shi yasa ake so dama mutum ya hali na gari, saboda yanayin halinka haka mutane kullum za su yi ta kallon ka da abu.
Gaskiya na fahimci soyayyar nan da kike mun ta gaskiya ce. Ba irin soyayyar nan da ake hangen wani abu ba. Kuma ni kin ga ba wani abu da dai gani dai gani ga yanda nake, ba wani abu ne da ni da za a kalla a suna ba.
Ai mu gaskiya da muka riƙe shi yasa kullum muke ci gaba a rayuwa. Ba ma ci baya, sai dai mu ci gaba.
Haka ne.
Wacce hanya ta toshe sai ka ga wannan ta buɗe. Allah kenan.
To, yanzu dai kin ga yaƙi da ike tsakaninmu mun riga mun gama kashe shi. Wannan da ta turnuƙo ta komai, yanzu komai ya lafa. Yanzu babban abin da yake gabanmu shine yaƙin magabatanmu.
Kar ka damu, tunda mu dai mun haɗa kanmu tasu ba matsala.
To, Allah ya ba mu nasara. Am, ɗan kamun ruwa mana.
An na ji kunya sai da ka roƙa.
Gida Alhaji Muhammadu. Na sai tare na kan hanya ki tafi mun mutunci ki gaya magana akan wannan yaron, wai ko yana kai musu barayi gida ko menene, ni ban gane kan maganar tasu ba.
Me zai haɗa su? Ba wani abu da yake haɗa su. Mahaifiyarsa ce take zuga shi. Mahaifiyarsa ce take zuga shi, ita kuma ɗabi'a ta kenan. Me za a ce?
To ai zo zo. Zo. Me yake faruwa ne? Duk ina yaran gidan nan na zo na tarar gidan babu kowa, ba kowa a gida sai ma kai da na gani yanzu. Ha?
Duk sun fita wallahi.
To ba ga irin ta nan ba? Shikenan duk kowa ya ma bar gidan ba nan ni, amma ta ce tafi zafi, shikenan sai a ce ni dan iska ne na fita.
Eh, da taka tai zafi ai sata kake mu. Ko ba ɓarawo ne kai ba, ai sata kake mu.
Shikenan hajiya, jika jika jika. Malam jika jika.
Ci gaba da yi min baki, ci gaba da yi min baki.
Jika jika. Allah ya sauke. Ni ko hajiya ga shawara da Allah. Ina ganin abin da ya fi dacewa a yi wannan yaran a bar su su da gidana su zauna mana. Ina ganin idan suna gidana zan fi sa idanu a kansu, ko ya ke gani hajiya?
A'a, ba zai yiwu ba. Ni ka bar mu 'ya'yana. Idan sun koma gidanka wa zai musu karatun? Suna karatun su, don haka ka bar su su ci gaba da karatun su. So kake yi kawai su je su dinga wanke-wanke da shara, ba zai yiwu ba.
Hajiya kin sani mutum ne mai son karatu, ba yadda za a yi yaran da su zauna a gidana ba tare da suna karatu ba, ki bar su ne su zauna.
A'a, ba zai yiwu ba, ka bar su kawai a nan.
To shikenan umma, in dai haka kika ga yafi Allah haka abin zai kasance, to shikenan haka Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin ya rabbi. Ka gaida gida.
To umma bari ƙarasa.
Yau to ka gaida gida, ka gaishe ta.
Kai da zuwa kai ka yaudare ni ka cuce ni, to tsaya ka ji asirin ka ya tonu, asirin ka ya bankaɗu malam yauwa. Me zan yi da kai irin ka ɗan ƙwaya, ɗan giya, ɗan caca? Allah ya sauke ni aure ka.
Yanzu ummi ke kike gaya min irin wannan magana? Waye zo gaya miki haka? Waye zo gaya miki haka?
Ba kama san wanda ya gaya ba sai kake ka ji? Wannan abokin naka ɗan gurgur mai kama da kare.
Yayi kyau. Yayi kyau.
Saboda ka ƙara zuwa gidan nan fita.
Haba.
Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan fita.
Haba. Ummi, ummi, ummi. Kai, bari in gaya ma hawainiyar ka ce rama ta. Wallahi ko ka gane ni ko in ko ba haka ba wallahi ranka zai baci. Hajiya, abin da wannan gayan fa abin da kike tsamai fa is too over fa. Ya yawa fa. Ko ba ki gane ba wallahi tallahi in ba haka ba wataran wallahi wallahi sai dai a shigo miki da shi jina jina.
Jina jina?
Eh.
Ƙwayar da ka sha nan ta gaya ma ka zo?
Ai ba zancen ƙwaya, ko mahaifiyarka Hansatu bata isa ta min wannan iskancin da ka zo ka yi min ba.
Au, haka ma kika ce?
Eh.
To ni ta na gaya miki kawai wallahi in ba haka ba wallahi wataran in ya fita wallahi dai a shigo miki da shi jini jini wallahi.
Jini jini baka isa ba.
Eh, jini jini. To.
In koye jini kaga koye yadda hukuma za ta yi da kai. Kaga kai za ka zauna?
Umma, kin gane wani abu ɗaya? Idan suka sha dama tana gaya musu duk inda za su, kin ga sai ta gaya man nan gidan. Kuma ni abin da ya hana ni dukansa. Kar in dake shi abin ya zama jaraba. In je in doko na doko mata, in daki lalura.
Ai idan ka dake shi wannan kwanciya zai ce ya mutu.
Wallahi mutuwar zai, dan ba shi da cikakken lafiya. Bari ka yi ma addu'a, Allah ya yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata sai na dawo ko?
Salamu alaikum.
Ah, wa nake gani haka? To yaya, kana lafiya?
Barka da yamma.
Ina gajiya?
A wani lafiya?
Ya gida?
Lafiya lau.
Da Allah dube ka.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi.
Haba. Ah, Allah sarki.
Wallahi.
To ya gida?
Lafiya lau.
Ya jiya?
Dama Hajiya ce ta ce in zo kana nema na. Kuma dama ina son daman zan zo shi ne.
Okay.
Abin nan.
Yau eh, akan maganar abin ne, amma fa na ji daɗi da ganka kai yanzu.
Eh.
Dan Allah ni yanzu I will feel proud a ce wannan ƙanina ne. Ka ga shiga ta kamala da sauransu. Kai, amma na ji daɗi. Tashi, tashi da Allah, tashi, tashi.
Allah.
Yanzu ga wannan.
To.
To kai ma yau ai bana ƙyale ka haka ba.
Allah sarki ya Allah sarki ya.
Inda na san na baka ba shiriri ta za ka yi da su ba.
To na gode, na gode.
Yawwa, sai ka riƙe wannan ko? Yawwa.
Kuma da Allah da Allah a yi mun aikin gafara a gafarce ni.
Da Allah ya haƙuri, ba komai ya wuce, ba komai, ba komai, ba komai.
A gafarce ni kan abin da aka yi.
Tashi da Allah, tashi, ba komai.
Yau.
Ni da abin da nake so, in mutum ya ce ya shiri, to kai ya koma gidan jiya kuma.
Insha Allah, insha Allah ba abin da yawa Allah.
Sannan kuma sai maganar wannan yarinya da kace kana so ko? To yanzu ka same ni sai mu yi maganar, ka ji ko?
Yayi kenan. To.
Kai ka samu damuwa.
To shi kenan ya. Na gode.
Amma na ji daɗi fa.
Na gode.
Na gode.
A da lafiya.
A ba komai, ba komai.
A da lafiya.
Na gode.
Yawwa. Salamu alaikum. Yawwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Dama zaman nan da ne zaman jiran ku nake, lafiya?
Ki ga abin da Usman ya ba mu.
Usman, waye Usman?
Yaya Usman ɗan gidan Abu Muhammadu.
Ya baku. To saboda me ya baku? Na ce saboda me ya baku?
Kuma ba mu san ko me ba, kyauta ya ba mu.
Ba ku san dalilin da yasa ya baku ba, shine kuka ɗauko kuka taho gida za ku kawo tsohuwar banza. Ko? Ko? To ku ɗauka hannun da ya karɓo shi zai je mai. Banza mutanen mu. Ku kiyaye ni. Ku kiyaye ni. Ku kiyaye ni wallahi.
Ka ɗauki kayan ka ba su? Ina raye? Ka ba su?
Umma, gani ne abin da muka yi musu da yanzu ba za mu yi musu shi ba.
Baka isa ba. Na ce baka isa ba. Kai kaɗan. Ina raye? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yadda suka asirce wa banka kai ma yanzu sun asirce min kai. Alaihi wasallam.
Mama, ya ke kuka a kaina.
Dole in yi kuka. Dole in yi kuka. Ka ɗauki kaya ka kai musu, to yadda ka kai haka za ka tafi kafa da kafa sai ka karɓo su. Wallahi sai ka karɓo su. Ni kaɗai na rage maka. Ni ce kawai na rage maka. Ka guji bakina. Ah! Ka guji bakina wallahi ka guji bakina. Sun mallake min miji sai da aka gama ya shi shine yanzu dan ma aka mallake min shi. Ai ban ga ta zama ba, ban ga ta zama ba wallahi.
Ga tsaya kuna. Wanda ba ɓarawo ba bai sai ce zai nemi kanwa ɓarawo ba. Mu za a zo a ce za a ga magana ba na magana wofi? To wallahi za ki ga ka ji gurin ta sai ranka ya ɓaci.
Ba wanda ya ja min sai kai. Inda baka ce kana son yar gidansu ba, da bai min haka ba. Abin da nake gudu kenan idan ka je ya gani ya zo ni ya jefa da kaya.
Umma, gaskiya fa fi sabilillahi ina son yarinyar nan. Kuma ina ƙaunar Jamila kuma ina son ta ne da aure. Ni duk abin da yake faruwa ni bai ɗaɗa ni na ƙasa ba. Bai dame ni ba, kawai ku je ku sasanta kanku.
Ƙwarai kuwa, kana son ta da aure. Dole ka ce haka. A zo a wulaƙanta uwarka a ci maka mutunci ya jefe ni da kayan Rabi'u ka ce har yanzu kana son yar. Ka fi son yar kenan fiye da ni ko? Eh?
Umma, yaushe zan ce na fi son ta da ke? Ki ma ina son ki, ita ko ɓarin jikina ce Umma. Umma, ki min adalci Umma.
A a a. Ɓarin jikinka.
Sun gama da kai. Ka je a tsinan nan kwaɗayin ka sun baka kaci.
Umma, ki daina mun kuka.
Dole.
Ni ban so kina kuka, Umma. Kin za ki riƙa kuka.
Yaushe kuma? Yaushe kuma kana ne a gidan nan, ka manne a gidan nan, ka ɗauki ya ka ce ɓarin jiki. Sun gama da kai. Sun gama da kai ɗan nan. Wannan ya kuka. Wannan ya kuka. Wannan ya kuka.
Garwashin sanki yayi dori, numfashi na fita da rauni.
Zuciya kuna tana da dawa, garwashin so ya sa ta ruri. Ko yaushe ganin ka ya masoyi shi ke sa zuciya sururi. Tsananin soyayya nan kuzari korar so ce ta lulluɓe ni.
Zuciya ta kin yi mamayewa, ki duba har cikin idona. Ke ce jalabi na saka raina, kallon ki yana faranta raina. Hanyar so kar ki canja tsari, soyayya na ta nuni.
Yanayin so na daɗe fakewa, zuciya a ciki take sakewa. Reshen so ya yi girgizawa, inuwarsa ciki nake fakewa. Ƙaunar ka ta sani yin kumari, rayuwa ta kai ka agaje ni.
So mai sa ai zubar hawaye, kuma shi ke sa duhu ya yaye. So ke sa zuciya ta ɓoye, yanayin kunci mutum ya shanye. So kan bijini ya yo kwaranye, numfashi yinsa ba su kuni. Soyayya ba a danna haƙi, tallafi a gare ki ba ni raki. Madarar ƙaunar kina da zaki, na sha zuciya tana ta shauki. Kin haskaka zuciya gare ni, zafarin saukin iyo gare ni.
A zuciya a maye da tunani har gari ya waye. A zamana kai nake tsumaye, dukkanin kunci ka zo ka yaye. Tsantsan ƙaunar ka zai yi ƙaye, don so kai tallafi gare ni.
Garwashin sanki yayi ruri, numfashi na fita da rauni.
Garwashin son ka yayi ruri, numfashi na fita da rauni.
Garwashin sanki yayi ruri, numfashi na fita da rauni.
Garwashin son ka yayi
Sanki yayi ruri, numfashi na fita da rauni.
So ka wuce, ka wuce, in wuce. Ban taɓa tsaye da kaina maka magana ba. To sai yau na ga ya dace in tsaye da kai mu gaisa. Kuma da ya ma fara haka na tsaye da kai saboda abba na yakan shigowa gida ya ce mana ka zo, irin ka gaishe shi, ka sunkuya ka kana dai masa abin arziki, ka gaishe shi ka wuce. To shi yasa yau na ce bari in tsaye da kai in maka godiya. Na san dai in ba ɗan mutunci ba wanda ya fito daga usuli mai kyau ba zai yi haka ba.
Gaskiya ne, kin san shi tarbiyya daga gida ake ɗauka, ko in ce sani ne, kuma duk wanda ya daraja tsohon wani shi ma za a daraja nashi, ko yana raye ko baya raye, in sun mutu ne shi ma in ya girma wasu za su yi mishi.
Kwarai haka ne, ka fito daga gida mai usuli kuma mai kyau, kuma ƙwarai dai da gaske a taƙaice dai kana da mutunci. Da abin da nake son in ce maka, ina son mu zama friends, zai yiwu? Na ga kana tunani a kai. Wani abu ne?
A ba wai wani abu ne ba, da ina da wata ƙawa wacce na zaɓa wa kaina wanda ba a gidan ma aka zaɓa min ba.
To shi kenan, ni ban ɗauke shi wani abu ba. Na samu guri kenan a cikin zuciyarka ko?
Alhamdulillah. Na kuma gode.
To na gode, ya sunanka?
Sunana Usman.
Usman. Ayya, to shi kenan, thank you. Sai yaushe kuma za ka zo mai fira?
Insha Allah za ki ga zan zo, ko in baki landline ɗin gidanmu ne?
To ba ni.
Ba ni da GSM.
To ba ni.
Zan kawo miki to in na dawo daga kasuwa.
To shi kenan.
Na gode.
To ka gaida su Kabiru Haruna Makoda. Dukan su ka gaggaishe su dai.
Ki a tashe ki, me yasa miki?
Wallahi yara bi aka kama shi ne aka ce in je in gaya yan Sani shi ne kaga na ruɗe wallahi.
To i sauri sauri ki shiga ki ɗauko mayafin, sauri ki ɗauko ki zo in je ina jiran.
Yawa, kai, ina kai ne kuma daga dawa daga police station din sai neme ka na rasa?
Na je can gida ban same ka ba, kuma na ba wanda yake da 'yan kuɗaɗe na gaban karɓa.
To dai whatever, yau dai kaga darajar mutum ya bar kansa cikin kamala da kyakkyawar shiga, yau kaga abin da ya jawo maka. Yanzu saboda Allah ba dan a ce kana ganin sata aka yi amma aka ce wai da kai. Yanzu yau da kana wannan halayen naka na baya ne, ni ko police station din ma ba za ka ganni ba. Amma kaga dai muka je kowa ya tabbatar da cewa wannan abun ba kai ne kai ba. Me ya jawo aka yi maka wannan shaidar? Ha? Me ya jawo aka yi maka? Kaga saboda wannan shigar taka da kake yi ta kamala ta mutunci yanzu ba wanda zai ganka ya ce za ka yi harka irin ta sata. So dai da Allah abin da ya kamata a ringa yi da Allah a guji gaba, kuma wannan hali da ka canja da Allah ya dore da Allah please.
Insha Allah.
Shiga ciki ni bari in dawo.
Kai Sadiya.
Jamila, kin san komai tsanani yana tare da sauƙi ko? So mu muna tare da sauƙi insha Allah.
Insha Allah. To ai ka san aure sunna ce ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ni da tunanina tunda aure sunna ce dai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba za su hana ni ba. Ko ba haka ba? Mu wannan gaba da take tsakanin su, mu ba abin da ya shafe mu. Can gaba su ne, amma mu kuma tsakanin mu ne, kuma da magana da manzon Allah ya faɗa ai sai su yi amfani da ita, ko ba haka ba ne?
Kin san kamar yadda addinin musulunci babu takurawa. To haka aure ba wani abu ne yake haɗa shi ba illa so da ƙauna da aminci. Kuma na san waɗannan abubuwan da na lissafa kina tare da su.
Gaskiya ne, ba wani matsala insha Allah.
Yanzu dai abin da na fahimta, ba ruwanmu da gabansu da suke yi, su je su yi ta abinsu, wannan ni da ke ne. Kawai ke kin amince ba wata matsala, mu je mu same su kai tsaye. Ai ba wani abu.
Je mu same su kawai mu yi musu bayani. Ga lemu ka sha mu.
Kina ganin mun je mun same su ba damuwa?
Ba wani matsala. Ai kawai zuwa za mu same su.
Ba damuwa. Mu je mu same su mu magana, kin gane?
Dan ba ruwanmu da wata rigimar su. Duk rigimar su da suka yi su ta shafa. Ni da ke ba ta shafe mu ba. Don haka mu je mu musu bayani. Kin fahimci abin da nake nufi.
Ka buga mai kan Allah ta yanke mu.
Umma, amma bai kamata gabar da take tsakaninku da gidansu Usman ba ta shafe. Kuma ke kika ce idan wani yana gaba da ni, ni kan ne gaba da shi.
Ba laifina ba ne. Ki yi haƙuri Jamila, ki daina kuka. Mahaifiyarsa ita ta zafafa kuma shi ɗan ya shiga tsakani. Don haka ki yi haƙuri, ki share hawayenki. In Allah ya yarda za a san abin da za a yi.
Haba amma, haba amma.
Ya isa. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya isa.
Babanmu da babansu fa umma har suka koma ga Allah ba su taɓa farraka junanmu ba. To mu mene ne amfaninmu mu farraka junanmu? Amma Allah fa ya ce duk wanda ya yanke zumunci ya yanke da shi. Wanda yake sada zumunci da shi yake yi ma.
Ya isa, ya isa.
Amma duk mai haƙuri yana tare da Allah.
Ya isa, ya wuce. Zan je in samu Hajiya Hafsa. Dama ita mai sauƙin kai ce. Zan je in same ta duk mu warware matsaloli. Ya wuce daga yawan Allah ya yarda ka daina kuka. Ba wani abu. Ya isa, ya isa. Ya wuce. In Allah ya yarda ya wuce. Ina zaune kai kuka. Da raina kai kuka. Nemi wani abun wannan ya wuce.
Dole in yi kuka, dole in yi kuka.
Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Allah sarki. Yanzu dai mama da mama ba abin da za mu ci sai dai mu ce mun gode Allah.
Shi ne abin godiya.
Dama ita rayuwa kun san haka take, wani lokacin sai kiga ta zo da daidai, wani lokacin kuma ta zo da ba daidai ba.
Haka yi.
To kuma an fi so idan abu mara kyan ya zo a yarda shi sai a ɗauki mai kyan.
Gaskiya ne.
To gaskiya ba ƙaramin daɗi muka ji ba yanzu yadda Allah ya haɗa kawunan mu haka, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara danƙon zumunci.
Ani ba inda zan ce sai dai in ce a daɗa yafewa. A yafe.
Ba komai wallahi, ba komai, na yafe miki, na yafe miki wallahi, ba komai.
A ƙara yafewa.
Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana.
To shi ke. Amma
Yawwa. Shi Jamila da ita da Rabiu tunda 'yar gida ce kin ga tana gida.
eh, gaskiya ne.
Shi kuwa maganar wancan yaron da shi da Ummi, in Allah da ni zan je har can ne magana, kuma na san Allah da abin zai yiwu.
Eh. To Allah ya sanya alheri. Allah sa kuma duk a haɗa su gaba ɗaya su huɗun a yi bikin lokaci ɗaya.
A insha Allah Hajiya, insha Allah.
A ranar za a sha biki.
Ah, za a sha ka, za a sha ka. Dan hajiya kenan zaki ɗauko mai bango.
Eh mana, ɗan hajiya mai bango.
Ai yana tashi.
Yanzu shi yake tashi.
Shi yake tashe, kin ga sai mu ɗauko shi.
Allah sarki.
Nan.
Duka mu ya mu kuma rausaya, yau zuciya ba nufin burin tsiya. Ai yara ya murna kuma rausaya.
Duka mu imu kuma rausaya, yau zuciya ba nufin borin tsiya. Ai yara murna kuma rausaya.
Daga mu ya mu kuma rausaya, yau zuciya ba nufin burin tsiya. Ai yara ya murna kuma rausaya. Daga mu ya mu kuma rausaya, yau zuciya.
Tsallake maman mu ai ba mu sauƙi zuciya. Autanki ni baba dole na ji da ke, dukkan fushi na ki zai rabuwa da ke. Kullum da safe da rana na gaida ke, kuma warwasa kuma girgiza.
Zuciya.
Mun sanya ke babar ma zuciya. Ki abar yabo, babar mu samun ki ne babbar rabo. Burin mu ai tausasa miki zuciya.